Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai girma yana cewa kada ka yi tsammanin Ubangiji subhanahu wata'ala yana gafale game da abin da azzalumai suke aikatawa. A'a, yana jinkirta su ne zuwa ga wata rana da idanuwa za su fito su yi tsuru-tsuru, su zazzaro. A wannan rana za su taho da gaggawa, kawunansu a ƙasa, ba sa iya ƙifta idanunsu saboda tsoro, idanunsu dara-dara, sun yi zuru-zuru da idanunsu saboda tsoro. La yartaddu ilaihim af'idatuhum, la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Allah ce wa anzirin nas yawma ya'tihimul azab, kai wa mutane gargaɗi ranar da azaba za ta zo musu, sai waɗanda suka yi zalunci su riƙa cewa ya Ubangiji, zai hana ba za ka jinkirta mu ba zuwa ga wani lokaci ƙanƙani, zuwa wani lokaci na nan kurkusa? Nujib da'awataka wa nattabi'ir rusul, za mu ansa kiranka kuma za mu bi manzanninka. Allah ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ashe ba ku kasance a baya kun yi rantsuwa ba cewa ba za ku gushe ba? Wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum, kun zauna a gidaddajin waɗanda suka zalunci kawunansu. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma kun gane irin yadda muka yi da su. Wa darabna lakumul amsal, muka kuma ba ku misalai daban-daban. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Dharr al-Ghifari, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cikin abin da Annabi yake ruwaitowa daga Ubangijinsa. Allah yana cewa ya ibadi, ya ku bayina, ni haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na haramta muku zalunci, fala tazalamu, kada ku cuci juna, kada ku zalunci juna. Haka na hadisi ya tabbata a cikin sahihaini daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lalle Allah yana jinkirtawa azzalimi, yana ɗagawa azzalimi kafa, yana masa talala, amma duk ran da ya tamke shi ba zai kubuce ba. Sai annabi ya karanta fadar Allah subhanahu wataala, wa kadhalika akhdhu rabbika, haka damkar ubangijinka take, kamar haka damkar ubangijinka take. Idza akhadha alqura wa hiya zalima, in ya ga magaruruwan da suke na zalunci, inna akhdahu alimun shadid, lalle damkar ubangiji mai radadi ce kuma mai tsanani. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya hana kowane irin zalunci, duk girmansa duk ƙanƙantarsa. Mafi girman zalunci ka sanya wa Allah kishiya, alhalin shi ya halicce ka, ya ne ka, ya yi maka ni'imomi iri-iri, amma ka bauta ma wani ba shi ba, ka sanya masa kini. Wannan zalunci shi yafi kowane zama zalunci. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin wasiya ko wasiyoyi da Luqmanu ya wa ɗansa. Wasiyar farko da ya masa shine ya ce da shi, ya bunai, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kakka kuskura kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka babban zalunci ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa innahu man yushrik billah, lalle wanda yayi shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to fa wannan Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'wahu an-nar, kuma makomarsa wuta ce, wa ma lidh-dhalimin min ansar, azzalimai irin waɗannan ba su da masu taimakon su. Allah subhanahu wata'ala yana cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda duk suka yi imani ba su gauraye imaninsu da shirka ba, ita ce zalunci. Allah ce to waɗannan suke da aminci kuma su ne shiryayyu. Haka nan kafirci zalunci ne, mutum ya bijirewa ubangijinsa bayan ubangiji shi ya yi shi, shi ya ni'imta shi, ya butulce masa, ya butulce wa ni'imominsa. Wannan kafirci ne. Allah yana cewa wal kafiruna humuz zalimun, lalle kafirai su ne azzalimai. Haka nan yana daga cikin zalunci mutum ya zalunci kansa ta hanyar saban Allah. Duk wani sabo da zaka yi kanka ka zalunta.
Duk wani zunubi da zaka yi, ka sani kanka kake zalunta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Waɗannan dokoki iyakokin Allah ne, wanda duk ya tsallake iyakar Allah ko ya tsallake iyakokin Allah, Allah ya ce waɗannan su ne azzalimai. Allah subhanahu wata'ala a wani wurin ya ce wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Wanda duk ya ƙetare iyakar Ubangiji, ya aikata zunubi, ya aikata sabo, Allah ce to wanda ya zalunci kansa. Saboda haka duk mutumin da yake saban Allah to yana zaluntar kansa ne. Duk abin da ya same shi ya sani shi ya saya, shi ya biya. Allah yana cewa wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Da me suka zalunci kansu? Da aikata saban Allah, da bijirewa dokar Allah, da bijirewa hukunce-hukuncen Allah. Sun zalunci kansu, sun cuci kansu. Saboda haka duk wanda yake saban Allah ya ƙi tuba, to wannan a wurin Allah azzalimi ne. Allah ya ce fa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wanda duk bai tuba ba, to waɗannan su ne azzalimai. Yana daga cikin zalunci ka zalunci wani, ka cutar da wani a jikinsa, a gangar jikinsa ko a cikin dukiyarsa. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa sun zo domin jan hankalin musulmi kai ya cuci dan uwansa musulmi, kai ya zalunce shi. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya kuskure ya zalunce shi, kada ya kuskure ya basar da shi, wato ya sallama shi ga waɗanda za su cutar da shi, ya tsaya ya bashi kariya gwargwadon iko. Haka nan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa kada ku yi wa juna hasada, kada ainihin ku yi wa juna najashu, wato ku yi wa juna cune wajen ciniki, ku yi wa juna arubta a harkar ciniki. Ka zo ka taya kaya ba dan ka saya ba sai dan ka zira wasu, ka faɗi wani farashin da ba saya za ka yi ba saboda wani ya ƙara akan wannan farashin, kai kuma daga baya a sallame ka. Wannan in kai haka ka zalunci ɗan uwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada ku yi wa kakka ku yi wato ƙiƙi juna, ku riƙa fushi kuna gaba da juna, kada ku yi wa juna hassada, kada ku juya wa juna baya, kada ɗayan ku yayi ciniki akan ɗan uwansa, kada ɗan uwanka ya sayi abu an sallama masa, kai ka zo ka ƙara kuɗi don kashe wancan cinikin ya zama naka. In kai haka ka zalunce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi wannan. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk musulmi wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamo bayan Allah ƴan uwan juna. Almuslimu akhul muslim, Annabi ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi, kada ya tozarta shi, ya watsar da shi lokacin da yake neman agaji. Haka nan kuma kada ainihin ya wulaƙanta shi. Annabi ya ce ya isa mutum sharri ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Bihasabi imri'in min ash-sharr an yahqira akahu al-muslim. Ya ishi mutum sharri ya riƙa wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Annabi ya ce kullu muslimin ala al-muslim, duk wani musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun damuhu wa maluhu wa irdu, da dukiyarsa da jininsa, da dukiyarsa da jininsa da mutuncinsa haramun ne ya ci masa, haramun ne ya zuba masa da dukiyar da jininsa, haramun ne ya ci masa mutunci, haramun ne ya taba masa dukiyarsa ba bisa gaskiya ba. Yana daga cikin zalunci ka ci dukiyar mutum ta hanyar dabara, ko ka tauye masa haƙƙinsa, ka yi masa ƙwange, ka ƙi cika masa haƙƙinsa, ko ka yi wata dabara ta 419 ne da za ka cuce shi, ko ya baka aiki ka ƙi cika masa aikinsa yadda ya kamata. Wannan duk yana daga cikin zalunci, kuma yana daga cikin abin da mutum in bai biya shi a nan duniya ba to zai biya shi a lahira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari, a cikin hadisin Muslim wanda ya rawaito daga Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda yake da wani abu da yayi wa ɗan uwansa na zalunci to ya nemi su warware tun anan, qabla an la yakuna dirhamun, qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Su warware anan tun kafin a zo lokacin da babu dinari, babu dirhami, babu naira, babu dala. A wannan lokacin idan mutum yana da kyawawan ayyuka, za a kwashi kyawawan ayyukansa gwargwadon zaluncin da ya yi.
Idan ba shi da kyawawan ayyuka, sai a ebo laifuffukan waɗanda ya zalunta a yaɓa masa kuma ya tafi wuta. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa yana daga cikin zalunci da Allah ba zai gafarta shi ba, ba zai yafe mai shi ba in ba ya warware da mai wanda ya zalunta ba. Mutum ya so ya riƙa ainihin cin mutuncin ɗan uwansa, ko yana zaginsa, ko yana masa ƙage, ko yana cin zarafinsa, ko yana gibarsa. Duk waɗannan haƙoƙi ne ɗan uwanka. Idan ka shiga wani haƙƙi daga cikin waɗannan haƙoƙi, to ranar gobe kiyama za ka biya farashinsu da ayyukanka kyawawa, ko ka ɗauke laifuffukan waɗanda ka cuta, ka yi wa ƙazafi, ka yi wa yarfe, ka faɗa baƙaƙen maganganu a kansu, ka yi musu ƙarerayi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa sahabbansa, kun san wane ne wasasshe wanda ba shi da komai? Suka ce, ya Rasulullahi, wanda ba shi da dirhami, ba shi da kayan sayarwa, bai da kadara, bai da kama sayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-muflis, ai wasasshe shine wanda zai zo a kiyama gashi yayi azumi, yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, amma kuma sai ya zo ranar gobe kiyama ya cuci wannan, ya zagi wancan, ya yi ma wannan ƙazafi, ya zubar da jinin wannan, ya ci dukiyar wannan, ya daki wannan. Mutane da dama kowa ya zo ya ce ga abin da ya min a rayuwar duniya. Shikenan sai a ɗauki ladansa a ba wannan, a ɗauki ladansa gwargwadon laifin da ya masa a ba shi, har sai idan ayyukansa na kyawawan ayyukansa ɗin nan, sallarsa da azuminsa da zakkarsa, har sai idan sun ƙare, to sai kuma a waiwaya a ɗauko laifuffukan waɗanda ya cuta a riƙa yaɓa masa, ita yaɓa masa, ita yaɓa masa, ƙarshe kuma ya tafi wuta. Saboda haka zalunci ga wanda duk yake yin sa ya sani cewa in ma a nan yana ga kamar ya sha, yayi babu wanda ya iya masa hukunci, ya fi ƙarfin doka, to ya sani cewa ranar gobe kiyama ba zai iya kuɓuta ba, ba zai iya kuɓuta ba. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna cewa duk mutumin da zai riƙa karɓar kuɗaɗen mutane da sunan bashi kuma ya ƙi biyan su, to wannan azzalimi ne. Nabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa matsalul ghani zulmun, wanda yake da iko da zai biya bashi ya ƙi biya, ya yi taurin bashi, Annabi ce zalunci. Sannan yana daga cikin zalunci, zalunci na shugabanni, zalunci na gwamnatoci, waɗanda Allah zai ɗora haƙƙoƙin mutane a wuyansu, maimakon su kula da haƙoƙin da aka ɗora musu, su sauke nauyin da yake kansu, su ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, su tsare haƙoƙin mutane, su tsare dukiyoyinsu da jininsu da zaman lafiyansu. Amma sai su yi wa sarere da wannan, su yi masa riƙon sakai na kashi, ko su riƙa ainihin shiga cikin dukiyar al'umma suna fundum-fundum a cikinta. To waɗannan su ma azzalumai ne, kuma su ma zaluncinsu ba zai tafi a haka ba. In mutum a nan ya fi ƙarfin doka ko yana ga kamar ya ci banza ya ci bilis, to akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da zai tsaya gaba ga Ubangiji a yi masa hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mummunar addu'a ga shugaban da ba zai kyautata wa al'ummarsa ba, ga shugaban da zai tsananta wa al'ummarsa. Annabi ya yi mummunan addu'a a kansa. Haka nan ya yi kyakkyawar addu'a ga shugaban da yake nema wa al'ummarsa sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Aisha, take cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa, ya Allah, yana addu'a ya ce, ya Allah, wanda dai ya riƙe wani abu na shugabancin al'ummata sannan ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Yace kuma duk wanda ya riƙi wani abu na shugabanci cikin al'ummata ya sauƙaƙa musu, ce Allah ka sauƙaƙa masa. Wani addu'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tun wancan lokaci kuma ga al'ummarsa duka. Inda mutane suna tsoron Allah, to da an ji tsoron karɓar shugabanci saboda wannan addu'a. Saboda wannan addu'a daga bakin da ta fito, baki ne da Allah subhanahu wataala baya mayar masa da addu'arsa. Annabi ya ce, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ko yaya shugabancinsa yake, ƙaramin shugabanci ko babba, Amma ya tsananta wa al'ummata, Allah ya ce, Annabi ya ce ka tsananta masa ya Allah. Wannan addu'a tana da ban tsoro. Wallahi da masu kokowa da ainihin rububi a wajen neman shugabanci za su yi la'akari da wannan addu'a, za ta tsaya musu a rai, to da ba su yi ba. Ce ma'aiki ya yi addu'ar cewa in ka tsananta wa al'umma, kai ma Allah ya tsananta maka. Sai da ce wanda duk ya sauƙaƙa musu, nema musu sauƙi, Allah ka sauƙaƙa masa. Saboda haka shugabanci amana ce, shugabanci nauyi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amana ce kuma nadama ce sai ga wanda ya sauƙi ta, ya ba da haƙƙin da yake kansa. Wanda duk bai sauke amanan nan ba, bai sauke haƙƙin da yake kansa ba, to za ta zama masa nadama da na sani ranar gobe kiyama, na ranar sanin da ba za ta yi masa amfani ba. Kuma mu sani bayan Allah, duk wanda aka zalunta, kowane ne shi, in dai zaluntarsa aka yi, to yana tare da Allah subhanahu wata'ala, kuma addu'arsa babu shamaki tsakaninta da Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tura Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, ya ba shi dokoki na matakai da zai bi wajen kiran mutanen Yaman zuwa ga addinin musulunci. Cikin mutanen Yaman banda mushrikai akwai ahlul kitabi, akwai Yahudawa. Ya gaya masa irin abubuwan da zai kirawo su zuwa gare shi, har aka zo maganar zakka, ya ce wa iyaka wa kara'ima amwali, kada ka riƙa ƙwace musu dukiyoyinsu, wato dabbobinsu masu tsada. In ka zo karɓar zakka, kada ka tsince dabbobinsu lafiyayyu ƙosassu ka bar musu ƙyamujaddu, kakkai haka. Sannan Annabi ya ce wa iyaka wa da'watul mazlum. A matsayinka na shugaba, a hirɗinka ka shiga taitayinka da addu'an wanda za a zalunta. Annabi yake gaya Mu'az ibn Jabal, shi ya tura shi shugabancin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zartarwa. Amma Annabi ya ce a hirɗinka da addu'ar wanda aka zalunta, ce domin kuwa babu shamaki tsakaninsa da Allah. A hadisin cikin Musnad na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'ar wanda aka zalunta a bar karɓawa ce, ko da kuwa fajiri ne, wato ko da kuwa mai saɓan Allah ne, in dai an zalunce shi yayi addu'a, to Allah zai karɓi addu'arsa. Wa fujuruhu ala nafsihi, fajircin sa yana kansa, amma zaluncin da aka yi masa sai Allah ya bi masa kadinsa. A wata ruwaya ma Annabi ya ce wa in kana kafiran, ko kafiri ne, ko kafiri ka zalunta, in yayi addu'a Allah sai ya karɓi addu'arsa, sai ya saurari addu'arsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'ar wanda aka zalunta tana hawa kan girgije a buɗe mata ƙofar sama har sai ta kai ga Ubangiji. Ubangiji shi kuma ya ce bi izzati, na rantse da izzata, la ansurannaka walau ba'da hin, sai na taimaka maka ko ba yanzu ba. Saboda haka zalunci a guje shi ‘yan uwa. Duk wani wanda ya san cewa ya zalunci wani a cikin wani haƙƙi, ya yi ƙoƙari ya warware kamar yadda manzo Allah ce, ka yi ƙoƙari ka warware, ka mayar masa haƙƙinsa. Kada ka wato rena zalunci. Duk irin aikin da aka baka, kai ƙwange a ciki, kai cuta a ciki, to zalunci ne, kuma Allah sai ya tambaye ka game da wannan. Babu abin da yake kashe ƙasa irin zalunci. Zalunci shi yake kashe ƙasa, shi yake jawo Allah subhanahu wataala ya kace-kace da ƙasa, ya lalata ta. La ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu, waɗannan garuruwa ne inji Allah mun halaka su saboda zaluncin da suka yi. Ashe kaga zalunci babban dalili ne da yake jawo ƙasa koma baya, babban dalili ne da yake jefa ƙasa cikin matsaloli, babban dalili ne da yake sa Allah subhanahu wataala ya fitar da hannunsa daga cikin zalunci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya kinsa musu tausayi da tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya gyara mana zukatanmu, ya sa mana ƙaunar junanmu da taimakon junanmu da san junanmu. Allah subhanahu wataala ya cire mana san zalunci, ko da kuwa a ɗabi'anmu yake, Allah ka cire mana shi, Allah ka raba mu da shi. Allah subhanahu wataala ka samar mana da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar nan. Allah ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, abubuwan da suka fi ƙarfinmu Ubangiji ka yi mana maganin su. Tsadar rayuwa da ake ciki da wahalhalu da ake ciki, Allah ka kawo mana sauƙin su. Allah ka kawo mana canyinka ta inda ba ma tsammani. Ubangiji ka tallafa mana, Ubangiji ka tallafa mana, ka yaye mana damuwar mu ba dan halin mu ba. Allah ka gyara mana zukatanmu da zukatan ƴaƴanmu da matanmu.
Ubangiji, ka ji kan iyayenmu da malamanmu da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.